Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci har yanzu. Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗa a hadisi sahihi tabbatacce ingantacce, man qama ramadana imanan wahtisaban, wanda yayi qiyamu ramadana, yayi qiyamul laili, yayi tahajjudi, yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Ƙiyamun laili, sallar tarawihi, sallar tahajjudi, wannan kadai banda azumin sababi ne na samun Allah ya yafe maka zunubinka gaba ɗaya. Ina waɗanda suke bacci ba sa iya sallar tahajjudi? Ina waɗanda suke kwanciya a gidajensu su kwana suna kallo amma ba za su iya tashi su je masallaci a yi tahajjud da su ba? Ina wanda ba sa iya tashin iyalinsu suna kwanciya suna bacci? Bacci kake yi? Wallahi akwai dogon bacci a gabanka a kabari. Yau wasu suna kwance a kabarin nan shekara 1000 suna kwance ba juyi. Ashe idan bacci za ka yi, ya kamata ka sani akwai dogon bacci a gabanka. Wannan duniyar ba gidan bacci ba ne, gidan ainihin ibada ne, gidan kusantar Allah ne. So mu yi sallah, mu yi sallar tarawihi, ya mu yi a gida da mu da iyalanmu, ko mu mu kaɗai a cikin ɗakunanmu, ko kuma mu fito masallaci mu raya masallaci, mu saurari limamai da suke karatun Ƙur'ani da Allah musu arziki da Ƙur'ani. Don wannan wata ɗin shaharul Ƙur'an ne, wata ne na Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan sallah, ya fito ya yi limanci, sahabban nan sun bi shi, sannan sahabbai sun yi, sannan ɗaiɗaikunsu sun yi sallah nan ta tarawihi a gidajensu, matansu sun yi, ‘ya'yansu sun yi, kowa da kowa ya yi wannan sallah. In dai akwai azumin Ramadana, to akwai tarawih. Kada ka yadda wani shagali na duniya ya hana ka wannan sallar tarawih, ya kai bawan Allah. Ko baka je masallaci ba, to da Allah tashi kai a gidanka. Raka'a nawa ake yi? Raka'a 11. Biyu kai sallama, biyu kai sallama, sau biyar, kai ɗaya kai wuturi. Ko kuma raka'a 13, biyu kai sallama, biyu kai sallama, biyu kai sallama, kai ɗaya a matsayin wuturi. Idan ka ga dama kuma za ka yi huɗu sallama ɗaya, huɗu sallama ɗaya, kaga takwas, sannan sai kuma ka zo ka yi guda uku a haɗe, wuturi kenan. Duk wannan ya halatta. Yana da kyau mu kula da wannan sallah, ba dan komai ba ma dan mu samu rahamar Ubangiji din, mu samu jin ƙai din, mu samu yafiyar zunubi. Allah ka azurta mu da sallatar tarawihi da tahajjud.